Min jami'i adillatil ahkam na Imam Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, littafin da yake karantar da mu zantuttukan Annabi Muhammad, amma ta fannin abin da ya shafi hukunce-hukunce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun fara bayani game da logic, ko a ce tsari da shi al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar yake tafiyar da su wajen gabatar da wannan littafi nasa mai albarka. Al-Hafiz Ibn Hajar a cikin muƙaddimansa ya gabatar da cewa فهذا مختصر يشتمل على أصول الأدلة. Yace wannan littafin mukhtasar, wato takaitaccen littafi ne da yake magana akan usulil adilla, ma'ana tushe na adillatul ahkam, dalilai na hukunci na addini, wanda mun yi bayani shi abin da ya shafi alqur'ani, hadisi, qiyasi, ijma'i, su ake ce musu usulul adilla. To amma shi kuma yana magana ne akan abin da ya shafi fannin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ya ce usulul adilla al hadithiyya lil ahkam shar'iyya, wanda ya shafi hukunce hukunce na shari'a, wanda ya ce na tace shi kullu hadisin, kowane hadisi idan na kawo shi ina faɗin man akhrajahu min al-a'imma, ina faɗin wanda ya fito da wannan hadisin daga cikin a'imma na ilimi. Wayannan a'imman mun faɗi wa'inda yake nufi su ɗin nan, kuma ya kawo su shine ya ce a ciki sai in kawo in ce fal muradu bis sab'a. Idan na rawaita hadisi zan ce mutum bakwai sun rawaita. To mutum bakwai ɗin nan daga cikin su yakan kawo na farko ya kawo kaman ya ce idan na faɗa ina nufin al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, wanda mun yi bayanin wane ne al-Imam Ahmad ibn Hanbal, mun faɗi irin ƙarfinsa da ilimin da yake da shi na hadisi, wanda har malamai suka ce yana da haddan hadisi miliyan 1. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal malamai suka ce abin da ya haddace da za a nemi raƙumi sai an samu raƙumi guda 12 a rubuta musu kafin sai ya ɗaukan takardun da ya haddace, sai da irin baiwar da Allah ya masa na hadda. To bayan al-Imam Ahmad ibn Hanbal sai al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari inna radiyallahu anhu an haife shi al-Imam al-Bukhari hijira yana shekara 194, ma'ana bayan sayyidina Rasulullahi da shekara 184 aka haifi Imam al-Bukhari. Saka Imam al-Bukhari malamin hadisi ne wanda a fannin ilimin hadisi yana da wani martaba mai girma. Kamar yadda muka faɗa, akwai alƙabu na malaman hadisi, akwai mukamin da har mutum yakan ji ana cewa shi amirul mu'minin fil hadis. Aka shi wannan fanka amirul mu'minin fil hadis. Idan an ce amirul mu'minin fil hadis, da yawan malamai ba su ba ma wani ba fiye da Imam Malik ibn Anas. Amma Imam Bukhari malamai sun sallamar masa akan wannan suna na amirul mu'minin fil hadis. Ya nemi ilimin hadisi tun na kankantar shekaru, kuma ya samu malamai manya-manya wanda ya gama haddan alkur'ani da fahimtar ruwayoyin alkur'ani tun bai kai shekara 11 ba. Al-imam Bukhari kenan. To daga nan kuma ya koma karatu a wajen manya-manyan malamai, kuma ya ji hadisai daban-daban a wajen malamai, ya rubuta littafi Sahihul Bukhari. Amma kafin ya rubuta Sahihul Bukhari ɗin nan, sai da malamai suka tabbatar da yana da haddan hadisi sama da hadisi 600,000. Hadisi ɗaiɗai, haddasani an wani an wani an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma hadisi 600,000 ne ya tattaro a cikinsu ya rubuta wannan littafin Sahihul Jami, wato shi ne wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari ɗin. Hadisai ne guda 600,000, domin da kansa yana cewa wannan Sahihul Bukhari, duk abin da aka ga na faɗa a cikin Sahihul Bukhari, in ji al-Imam Bukhari, ya ce ni ɗin nan ma adkhaltu fi illa sahihan, ban rubuta wani hadisi a ciki ba sai wanda iya bincike na hadisin nan ingantacce ne zuwa ga Annabi Muhammadu. Kuma wa ahfizu mi'ata alfi hadisin sahihin, Hadisin da na haddace ingantacce da na tantance daga annabi, na haddace hadisi 100,000. Wa mi'atai alfi hadisin ghairu sahih, ina da haddan hadisi sama da 200,000 wanda ingancinsu bai kai ingancin ingantaccen hadisi ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma na faɗi irin abin da na faɗa a ciki, na yi kaza, na yi kaza. Ya faɗi abubuwa da yawa a cikin wannan littafi na Sahih Bukhari da irin abubuwan da ya rubuta. Sannan kuma littafinsa ta samu masu sharhi sama da mutum 256. To abin da nake so ne magana a nan kafin na je ga karatu shine, Sahih Bukhari littafi ne da bayan Alƙur'ani malaman hadisi sun yi ittifaki, za ka iya ce ijma'i, wanda suka zo bayan al-Imam al-Bukhari, akan cewa babu wani ingantaccen littafi kamar Sahih Bukhari. Da yawa malaman mu da aka ji da yawa yanzu masu ƙoƙari mazhaban Malikiya, sai mutum ya ce a'a, ai kafin Sahih Bukhari akwai Muwatta na al-Imam Malik ibn Anas. Al-Imam Malik malamin al-Imam al-Bukhari ne, ma'ana malamin malaman malaman al-Imam al-Bukhari ne. Al-Imam al-Bukhari yana da hadisi daga kansa har zuwa ga al-Imam Malik, zuwa kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai haka to Sahih Bukhari ta ɗauko hadisan da ke cikin Muwatta na al-Imam Malik ibn Anas. Shi yasa malaman da suka inganta ta akan Muwatta suna ishara ga hadisan da ke cikin Sahih Bukhari ya ƙunshi hadisan da ke cikin Muwatta Malik ibn Anas. Wasu malamai kuma sukan ɗauki kamar littafin Ashifa su ce bayan Ƙur'ani babu littafin da ya kai Ashifa ƙima a musulunci. To amma ala ayyi halin, wannan a fannin ilimin hadisi ake magana, zantuttukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka tantance su, babu kamar littafin nan na al-Imam al-Bukhari, wanda da za mu faɗi tarihinsa da za mu ci abubuwa ne masu girman gaske. To al-Imam al-Bukhari ya bar duniya hijira na shekara 256. Yau ana maganan kusan shekara 1200 babu kaɗan barin al-Imam Bukhari duniya, kusan shekara dubu ɗaya ne da ɗari, kamar kace 190. Tun da yau muna hijira dubu ɗaya ne, ai 1447. To al-Imam Bukhari ya barin shi duniya 1191. Amma abin da zai baka mamaki, wani zai ɗauko Sahih Bukhari, littafin nan na al-Imam Bukhari, ya ce da wannan littafin da ruwan Bagaja ɗaya yake, wanda wannan abin kunya ne. Sahih Bukharin nan, ko da a ce ba hadisin annabi, akwai ayoyin Alkur'ani fa, akwai ayoyin Alkur'ani. Hatta kai ga cewa akwai wa'inda aka ce suna iya ɗaukan Sahih Bukhari wai suna bayarwa a basu omo, wasu suna ɗauka a basu sabulu. Wannan bai zubar da kiman Sahih Bukhari ba. Shi dama ana sanin kiman abu ne a wajen yadda ake neman shi. Akwai wajen da Alkur'ani ne suke ɗauka su goge bayan gida da shi, bai zubar da kiman Alkur'ani ba. Sahih Bukhari ba fa maganan Imam Bukhari ba ne, maganan Annabi Muhammadu ne ta hanyar riwaya. Da yawan mutane sun zaci Sahih Bukhari sai a ce Buhari ya ce, ba Buhari ne ya ce ba. Wasu sun zaci cewa Buhari ne da ya zauna ya ce annabi ya ce kaza kawai a ra'ayinsa. Ba haka Sahih Bukhari take ba. Sahihul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne zai ɗauki hadisi, haddasani an wani, na ji daga malam wani, malam wani ya ji daga malam wani, malam wani ya ji daga malam wani, zuwa kan sahabin Annabi Muhammadu, shi kuma ya ji daga bakin Annabi Muhammadu. To yau da yawa jahilcin da mutane suke ciki shine rashin sanin ma menene ma a cikin Bukhari din. Shin Bukhari ne ya zauna ya dinga maganganu, malaman mu suka riƙe maganganun sai su bar maganan mutane su ɗauki maganan Bukhari? Ba haka ba ne. Maganan al-Imam al-Bukhari ba shi ba ne, a'a, maganan manzon Allah ne a cikin Sahih Bukhari. Amma yin nakadin littafin ba abun mamaki ba ne. Malami ya ce ban yarda da hadisi kaza ba, ko hadisi kaza bai inganta ba, wannan ba abun mamaki ba ne. Amma ta wani uslubi? Ka bi uslubin da malamai suka bi kafin ka. Akwai irin su al-Imam ad-Daraqutni, sun yi nakadin hadisai da yawa a cikin Sahih Bukhari. Al-Imam Muslim yayi nakadin hadisai a cikin Sahih Bukhari. Shi kanshi al-Imam Ahmad ibn Hanbal yayi nakadin hadisai a cikin Bukhari. A zamanin baya bayan nan an samu wanda ma ba malaman hadisi ba ne, kamar irin Albani, amma duk da haka ya bi Bukhari ma yayi ta gyare-gyare abin shi.
Ba ma malamin hadisi ba ne, amma yayi wannan abin. To malaman hadisi da ake magana gogaggu a fannin hadisi, ka zo kan irin su al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, duk tambayan da ka aje ta a Sahih Bukhari, al-Hafiz ya riga yi ka ya amsa maka. Amma wani uslubi zaka bi wajen warware hadisin Bukhari, wanda har gobe daga cikin shawarwarin da muke bayarwa wa malaman da suke nakadin hadisan annabi, kamar irin a wannan zamanin wanda fi shahara mu a harshen Hausa babu kaman Masussuka, yana yawan nakadin hadisan manzon Allah. Amma abin daɗin ɗaya ne, shi ya ce ba duka hadisai ba ne ya ƙaryata. To alhamdulillah, wannan ma ai an zo makami mai kyau. Da mafiya yawanci masu ƙaryata hadisan da za su ɗauka su ce duk ba su yadda da shi ba, Ƙur'ani ya ishe su. To wanda bai yadda da dukkan hadisai ba, amma ya yadda da wasu a cikin hadisai, to idan kana so ka tattauna, to ka bi wani hanya. Hanya na farko shine ƙawa'id, malamai da ƙa'ida suka bi suka tabbatar da hadisin, kai ma bi ka'idan ka warware hadisi. Ya rawaito hadisi kaza, ya ce daga Annabi Muhammadu, to kai kuma sai ka ɗauko hadisin ka ce a'a, wane da ya gaya masa ƙarya yake yi domin bai ga wane ba. In kuma ya ga wane, baka da hujjan kuma ƙaryata shi, domin umarni ne daga Allah a isar da saƙon nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk ko karen hauka ne cije ka, kasan dai manzon Allah ya magana, manzon Allah ba kurma ba ne. To me ya ce? Ko tun da ya kawo Alqur'ani shiru yayi. Kuma ka san dai sayyidina Rasul sallama ba littafi ba ne, a mutum ne. To yayi sifansa yake? Da mu ji fari ne ko baki? Muna buƙatar mu ji a hadisi. Ka san dai manzon Allah yayi aure, to za mu ji labarin matansa. Qur'ani ya kama labarin na da mata, to me sunan su, suwaye su? Za mu koma mu ji a hadisi. Muna buƙatar sanin wannan abubuwan. Da wa annabi ya rayu? Qur'ani zai baka wallazina ma'ahu, yayi shiru. To su waye allazina ma'ahu? Muna buƙatar mu san su a hadisi. Amma abun kunya, sai ka ji mutum ya ce a duk ƙarya ne ma ba a yi ba, ba wani sayyidina Hassan, ba wata sayyidina Husaini, ba wani Abubakar, balle Umar, balle Usman. Wannan abin dariya ne. Tambayar da za a fara maka yanzu kai, idan aka tambaye ka baka da uwa baka da uba, in ka ce a ce ka kawo littafi, ina littafin da ya kawo sunan mahaifiyarka da sunan babanka? Kaga jahilci zai kore ilimi. Ba yanda za a ce yanzu in kana so ka tabbatar da kai dan aure ne sai kawo littafin Qur'ani, sai an gana Qur'ani. Ya kamata mu yi ƙoƙari idan za a yi naƙadin hadisi, muna kira musamman ga wanda suke da'awan Qur'ani zalla, to su yi naƙadin ta hanyar kimanta littattafan hadisin nan, ta yadda musulunci zai zamto abu ne mai alfarma. Maganan annabi ne, mu mun yadda da shi. To kai kuma in ka zo wajen warware shi, bi hanyar da malamai suka warware. Malamai sun ce kaza maudu'i ne, ƙarya aka yi wa annabi, amma ga dalili. Kaza kuma sahihi ne, ga dalili. To kai ma bi wannan usulubin sai ka warware cikin hikima. Idan kuma kana ganin wannan hadisin yayi karo da Alqur'ani, ɗauko shi a hikimance, ɗauko ayan Alqur'anin ka gwada suka gani yayi karo da su. Amma kafin a gamsu da kai, fassaranka ne ko fassaran malamai ne, fahimtanka ne ko haka ma'anan hadisin yake? Ba zai yiwu ka ɗauko hadisi mai ma'ana mai kyau, amma sai ka dubi wani wanda bai fahimci hadisin ba ya mata gurguwan fahimta, sai ka ce to kun ga ma'anan hadisin kenan. A'a, sai a koma wajen malamai me suka fahimci hadisin. Wannan yana daga cikin tsari da muke kira ga wanda suke ruguza hadisai su bi wannan usulubin, ta yanda zai zamto mu ma mun ga sun yi a ilmance za mu warware inda buƙatar warwarewa. Wannan ma babu buƙatar warwarewa, sai ta maganganunsu. Amma a lokacin da kake so ka warware hadisi, sai kai kuma kake aran bakin arna kake magana da shi, to dole in an tashi za a maka uslubi ne da raddi mai zafi. Domin me yasa? Maganan nan na annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a kansa aka gina addini. Ba wanda zai iya musulunci a yau ba hadisin manzo Allah, babu shi, babu. Ba wanda zai iya musulunci ba hadisin annabi Muhammadu. Amma abin da ba mu yadda ba kuma shine duk musulmin da yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mu ba mu yadda aka kafirta shi ba, ba mu yadda aka kafirta mai la ilaha illallah ba. Domin da haka aka yi amfani a wasu garuruwan aka dinga yanka musulmi. Dan an saba da wani a ra'ayi, mu ba mu ɗauki wannan sabawa a ra'ayin ya zamto kuma hanya ne na kashe shi ba. Wannan kuma muna kira ne da jan hankali musamman ga wanda su kuma hadithiyun ne, wanda su kuma da su ga ayan Alkur'ani karara ya ce kaza, Sun narke su ce ai hadisi ya ce kaza. Misali wanda za su zo su ce iyayen annabi na wuta, ai su ga hadisi ya ce kaza, bayan Qur'ani ya tsarkake iyayen annabi, kuma hadisin ma ya tsarkake iyayen manzon Allah. To irin wa'innan muna kira ga cewa da yawa irin wa'innan tunanin da ake ɗaurawa wa hadisi a mata ƙarya, su suka jawo wanda suke ƙaryata hadisai suke ƙaryata hadisai. Bayan da za a yi ka zo ka narke ka ce hadisi ne ya ce iyayen annabi na wuta, na fi ganin kiman iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam akan hadisin da zaka ja. Bayan da za a yi ka narke ka ce hadisi ne ya ce annabi na fitsari a tsaye, a'udhu billahi. Bayan da za ka yi ka narke ka ce hadisi ya jingina wa ma'aiki na jisan kwarkwata ko wasu maganganu irin wa'innan, wal iyaz billahi. Ko ka ce ma'aiki na shiga ɗakin mata wanda suke kaza da kaza, yana kazaman maganganu, ka ce hadisi ka gani. Kaga in ka samu wanda hankalinsa bai kai ya gane cewa ƙarya kai ba, sai ya karyata hadisin bayan kai ne makaryaci. Don wanda ya zo ya ce annabi sallama na da kwarkwata a jikinsa, wal iyaz billahi, ya ce hadisi ne da aka zo na shi ya ce shi bai faɗa ba, kuma ga audiyonsa da bidiyonsa yana faɗa cewa hadisi ya ce wani kaza da kaza. Me yasa da ba a samun matsalolin? Me yasa da ba a samu? Ga malaman mu nan, malaman fiqh da yawa ga sunan. Da akan samu malami ɗalibi sai karanta hadisi tun daga farko har ƙarshe, Bukhari bai inkarin hadisi ɗaya ba. Me yasa? Sai da ya karanci littattafan fiqh, ya fahimci Izziya, Risala, Askari, ya zama yana jin girman maganan al-Imam al-Akhdari, al-Imam al-Ishmawi, Izziya, Askari, Muktasar. Maliku na ganin su da girma kafin aje ga Abu Huraira sahabin Annabi, kafin aje ga Sayyidina Anas ibn Malik, Imam Ali, kafin aje ga ungurungun Annabi Muhammadu. Wanda suka taimaka wajen sassaƙe hadisi su ne wanda suka taimaka wajen rubuta littattafanmu na fiqh. Za a zo a karanta maka a ce gashi Akhdari an rawaito kaza, ka ce a Akhdari mu mun ji maganan Annabi mun watsar da Akhdari. Da ka fara raina su Imamu Akhdari, ka raina su Imamu waye, to ka kai kofan da za a zo kuma to a binciki waye wanda ka faɗi maganarsa sahabi waye, ƙarshe kuma za a zo maganan Annabi ma an ce a saka. Muna kira nan wannan shi al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari shi asalin sunansa shine Abu Abdullah, sunan shi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, wanda mun faɗi cewa yana daga cikin baiwan al-Imam al-Bukhari shine irin baiwan al-Imam Malik ibn Anas. Al-Imam al-Bukhari zaka iya karantar da shi, amma ƙarshe sai ka dawo ɗalibinsa, domin zaka iya karantar da shi abin da ka karantar da shi ka zo kana mantawa, shi kuma bai manta ba. Daga cikin kwakwalwarsa kenan. Ya sha malaman da suka karantar da shi abu a rubuce, idan sun zo suna kawo ya ce a ba haka kuka gaya mana ba, kaza ka ce. In ka koma ka ɗauki littafin sai ga lallai yanda ya gyara maka haka yake, ƙwaƙwalwarsa haka Allah ya yi ta. To idan mun koma na biyu, na uku shine al-Imam Muslim ibn Anas, al-Imam Muslim afwan ibn al-Hajjaj al-Qushairi. Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi shi kuma Imam Muslim an haife shi hijiran Annabi na shekara 204. Duka fa tsakaninsu Annabi fi shekara 100 da wani abu. Mu yau tsakaninmu da Annabi shekara 1000, mu mun ce su ne ƙarya, mu ne gaskiya. To Imam Muslim shekara 204 aka haife shi, shine Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi. An haife shi hijira na shekara 204, kuma ya nemi ilimin hadisi shi ma tun na yaro, ya je wajen irin su al-Imam al-Bukhari yayi karatu. Al-Imam Muslim almajirin al-Imam al-Bukhari ne. Sannan kuma manyan malamai a zamanin su sun rawaita hadisi a gare shi, kuma malamai wasu ma sun yi saɓani, shin Bukhari ne yafi girma ko Muslim ne yafi fahimta? Wasu ka ce a'a, Muslim ne yafi. Shine wani malami yake kawo waƙa yake cewa tashajar alqawmu fil Bukhari wa Muslimin ladayya wa qalu ay zaini taqaddum. Wai waye ne a cikin Bukhari da Muslim wanda yafi tuqaddimu, afwan, ayyu zaini tuqaddamu, waye a cikin su da a gabatar, Bukhari ko al-Imam Muslim? Fa qultu laqad faqa al-Bukhari sihhatan kama faqa fi husni sina'ati Muslim. Sai na ce al-Imam al-Bukhari ya fi Imam Muslim tantance hadisi, amma al-Imam Muslim kuma ya fi al-Imam Bukhari kyautata babi da kuma tartibin hadisi. To ala ayyi halin, Imam Muslim gaba ɗaya shekarunsa a duniya shekara 57 yayi, ya bar duniya hijira shekara 261. Wannan shine al-Imam Muslim, Allah ya ji kansa. Sannan kuma na huɗu shine al-Imam Abu Dawud. Al-Imam Abu Dawud ɗin nan shine Suleiman ibn Ash'as as-Sijistani. Shi ma an haifi al-Imam Abu Dawud shekara hijira na shekara 202 ne. Tsakaninsa da al-Imam Muslim Shekara 2 ne. Ya girmi al-Imam Muslim da shekara 2, al-Imam Abu Dawud. Sannan kuma al-Imam Abu Dawud ɗin nan ya rubuta hadisi hadisi ɗaya daga annabi, sai da ya haddace hadisi 500,000, al-Imam Abu Dawud kenan. Sannan a cikinsa ne ya tato ya rubuta sunan na al-Imam Abu Dawud, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan bayan al-Imam Abu Dawud, Allah ya ƙara masa yadda, ya bar duniya hijira shekara 277, kaga da biyar kai. Kaga in ka auna al-Imam Abu Dawud barin shi duniya ga baki ɗaya rayuwarsa a duniya, al-Imam Abu Dawud ya rayu ne kawai shekara 73. Al-Imam Abu Dawud ya rayu shekara 73 ne, Allah ƙara masa yadda, Allah ya yafe mana. Sannan sai al-Imam Tirmidhi. Al-Imam Tirmidhi shine Abu Isa ibn Saura at-Tirmidhi, wanda ana ce masa at-Tirmidhi a cikin malamai, ko kuma a ce at-Tirmizi, duka ana faɗi biddan wal kasra, a ce al-Imam Abu Isa ibn Saura at-Tirmidhi ko Tirmizi, duka ana gaya ma al-Imam at-Tirmidhi. Sannan kuma ya rubuta littafin sunan na al-Imam at-Tirmidhi, kuma shi ma almajirin al-Imam al-Bukhari ne, Allah ƙara masa yadda. Amma abin mamaki, shi al-Imam Tirmidhi makaho ne. Duk wannan tarin ilimin da ake ganin shi da shi, makaho ne, hasali ma darir ne. Amma kuma al-Imam at-Tirmidhi ya gwaninta a fannin ilimin hadisi har ya kai wannan martaban da yau yake ba da mamaki wa duniya. Sannan al-Imam at-Tirmidhi ya bar duniya hijira na shekara 267. Bayan al-Imam at-Tirmidhi akwai al-Imam Ahmad, al-Imam an-Nasa'i kai. Mun yi al-Imam Ahmad dama, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, sai kuma al-Imam Abu Dawud, sai al-Imam at-Tirmidhi. To sai na shidan su shine al-Imam an-Nasa'i, ana ce masa al-Imam an-Nasa'i. Akwai wasu kuma suna ce al-Imam an-Nasa'i. Al-Imam an-Nisa'i ba a ce Nisa'i, sai dai Nasa'i, domin nisa mata kenan. To akan ce al-Imam an-Nasa'i. Sunan al-Imam an-Nasa'i, shi asalin sunansa Ahmad ne, shine Ahmad ibn Shu'aib al-Khurasani, wanda al-Imam Az-Zahabi ya kawo tarihinsa cewa an haife shi, shi kuma hijira na shekara 215 ne, tsakaninsa da manzon Allah shekara 200 ne da biyar cif. Sannan kuma al-Imam Nasa'i ya bar duniya hijira na shekara 303. To idan ka duba al-Imam Nasa'i ya shekara kusan 98 a duniya. Shi ya yi nisan kwana, kuma gashi shine makaho, kuma sannan ya samu tarin ilimi, har malamai ma sun ce ya fi al'imam Muslim ƙwarin haddan kai. Ashe makanta ba rauni ba ne da zai hana. Wai tura suna ce ko liability is in menene ko menene, akwai wani kalmar turawa da suke faɗi wai na ƙasa ba gajiyawa ba ne. Ma'ana ko da mutum ya samu is inability ne, is not inability ne ko menene, Allahu a'lam. Ba ware
Wasu suna faɗa, suna cewa ba maraya sai rago.
Ba maraya sai rago, in ji Hausawa ma. To duk wani yanayin da mutum ya samu kansa, zai iya ƙoƙari ya juya yanayinsa ya amfanar da al'umma. To na ƙarshe shine al-Imam Ibn Majah. Ibn Majah ɗin nan shine Abu Abdullah Muhammad Ibn Majah, wanda an haife shi hijira na shekara 207 ne. Kuma shi ma Al-Hafiz Ibn Majah ya yi rubutu masu yawa akan fannin ilimin hadisi. Ya bar duniya hijira na shekara, ya shekara dai 68 ne a duniya. Sai aka bar duniya hijira na shekara 275, shi Alhafiz Ibn Majah kenan. To wayannan su ne guda bakwai. Idan ka ji mun kawo ruwayan hadisi a Bulugul Maram, sai ya ce maka mutum bakwai ne suka rawaito. Da ya ce akhrajahu sab'a, mutum bakwai ne suka rawaito. To idan ya ce mutum bakwai ɗin nan, ya nufin al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam Ibn Majah, Al-Imam An-Nasa'i, Al-Imam Abu Dawud As-Sijistani, sannan Ibn Majah. Wayannan su ne guda bakwai da in ka kawo hadisi zaka ji Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa. Ya gaya mana me yasa yake haka. Yace dalili, in ka ji na gaya maka kawai mutum bakwai suka rawaito, kasancewa duk ruwayan na san su. Na biyu kuma, in kai mai kwaɗayin karatu ne, je ka duba. Na uku, in kana so ka yi bincike akan hadisin, to sai ka duba da'iran hadisin, ka ga meye ne aka caccanza kalmomi da makamantansu. To idan kuma na ce maka bi sitta, idan na ce mutum shida ne suka rawaito, to ina nufin man ada Ahmad, banda wannan al-Imam Ahmad din kenan a ciki. Wa'annan su da ake ce musu ahlul ummahatis sit. Al ummahatus sit ana nufin manyan littattafan hadisi banda na al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Akwai wa bil khams, idan na ce maka khamsa, mutum biyar ne suka rawaito, to ina nufin banda al-Imam al-Bukhari wa Muslim, ina nufin mutum biyar ɗin nan da aka kawo su, su ne banda al-Imam al-Bukhari da Muslim. Idan na ce maka mutum huɗu ne suka rawaito kuma, ina nufin as-sunan al-arba'a ne, ashabu sunan su ne nake nufi, yasa ya kaji na ce mutum huɗu ne suka rawaito. Haka idan na ce maka mutum uku ne suka rawaito, to zan ce maka mutum uku ne suka rawaito, sai in ce maka rawahul Bukhari wa Muslim wa wani, ko in ce maka wane da wane ne mal'adar wani, haka da ga maka bayan shi. Idan kuma na kawo maka mutum biyu, to ko ce maka zan yi rawahul Bukhari wa Muslim, ko ce maka muttafaqun alayhi. Idan na ce maka muttafaqun alayhi, ina nufin Bukhari da Muslim ne suka rawaito, ba tare da sai na karama wani ba. In kuma da wani ba su ba, misali akwai irin su Al-Hafiz Ibn Khuzaima ya rawaita hadisin, Al-Imam Al-Baihaqi ya rawaita hadisin, Al-Imam Ad-Daraqutni ya rawaita hadisin, amma na kawo ruwayan, to sai in ce maka rawahu sab'a wal Baihaqi, rawahu sitta wal Baihaqi, rawahu kaza wa Daraqutni, rawahu kaza wa Ibn Khuzaima. Saboda me yasa su ba su cikin wannan adadin bakwai, biyar, shida, huɗu, uku, biyu ɗin nan da na kawo su? Wannan shine tsari na uslubi da Al-Hafiz Ibn Hajar ya rubuta wannan littafi na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. To a ciki bayan ya kawo sai yake cewa wa kalla azkur ma'ahuma gairahuma, da yawa zan kawo in ce maka kawai rawahul Bukhari wa Muslim, kaga ban ambata maka wane ma ya rawaito ba. Yace ina sane, na yi haka ne kawai saboda ruwayan sun ya isa, ya isa in kawai na ce maka Bukhari da Muslim ne suka rawaito, ba sai na kawo sauran ba. Abin da yasa nake muku wannan bayanin, za mu zo sai muna hadisi, an kawo hadisi ku an ce mutum bakwai ne suka rawaito, to ka san wa'innan da aka yi bayanin su jigajigan malaman hadisin ayyimma din su ake nufi. Yace wa ba'da zalika fa huwa mubayyinun, amma wani wanda ba su ba, kamar yadda na faɗa, akhrajahu Ibn Khuzaima, akhrajahu al-Baihaqi, akhrajahu ad-Daraqutni, wannan zan yi bayanan su, wallahu ta'ala a'lam. Wa sammaituhu, na ambaci wannan littafi da ya ce haza mukhtasarun, wannan takaitaccen littafi ne, to sammaitul mukhtasara, na ambaci wannan takaitaccen littafin da suna Bulugal Marami, ma'ana wa sammaituhu Bulugal Maram, na ambaci wannan littafin Bulugul Maram, wato isan manufa, hanya da zai kai ka zuwa ga manufa, ka isa zuwa ga abin da kake nufi, shine min jam'i adillatil ahkam, na tara dalilan hukunce-hukunce. Amma adillatul ahkam mun faɗa alhadithiyya ne, domin usulul adilla su guda huɗu ne dama mun faɗa: alqur'ani, alkitabu, as-sunna, al-ijma, al-qiyas. To amma a nan ana maganan ahkam al-menene? Alhadithiyya ash-shar'iyya, shine abin da yake ɗauke a cikin Bulugul Maram, ba duka jima'i, qiyasi, qur'ani da kuma me muka faɗa, hadisi ba ne. A hadis ne a nan, sunna ne a nan. Wallahi as'al, Allah nake roƙo. Nan wani usulubi ne na Larabawa, Allah shine maf'ulun bihi, as'alullah ne, amma sai ka ce sai kai taqdimi da ta'khir don kai isharan cewa hasr tahsir ne. Ma'ana tahsir shine Allah kadai nake roƙo. An fahimta? Allah kadai nake roƙo shine aka ji an ce wallahi as'al, ga Allah, Allah kadai nake roƙo. Allah taimake mu. Ma'ana Allah ya ta'ala ma alimnahu alaina wa balan, kada Allah ya sanya ilimin da muka koya ya zama mana annoba. Dan wani karatu yana zama annoba, karatun da za a koma ana neman duniya da shi annoba ne, domin ka wulaƙanta mai daraja kuma Allah ba zai baka ba. Karatun da za ka batar da mutane da shi annoba ne. Karatun da za a yi babu aiki shi ma annoba ne, domin ilimi ba shi ne mai wahala ba, aiki da ilimin. Za ka yi ganin mutum ya tara karatu Amma kuma yanda ka san jahili, jahili ya fi shi imani. Domin da yawa ka taɓa ganin ɗan fashi jahili? Duk wanda ka ga ɓarawo ne, to yana da wani baiwa. Domin ya aka yi lissafi 1 plus 1 ta bashi 10, har yayi zurfi, shi yanzu yake so ya kai wajen da ba a je ba. Duk wanda ka gansa yana wani aiki mummuna, ya ƙi amfani da baiwar da Allah subhanahu wataala ya masa ne. Amma kaga mutum ya ƙware a wani hanya na mujrimanci, iya sabo, to in Allah da ka bibiya, yana da wata baiwa ɓoyayya da ya kamata ya amfana al'umma da ita ne, sai ya cutar da kansa da shi. Shi yasa da za ka haƙura da baiwar da Allah ya maka, a maimakon ka je ka aikata wani aiki, idan zina ne har mutum ya samu daman yi, to da zai haƙura, Allah zai bashi macen da tafi matan da ya zina da ita. In kuma sata ne, bai wanda ya amfani da shi ya iya satan, da zai haƙura, Allah zai bashi bai wanda zai mallaki abin da ya sata. To amma sai zamto mutum sai butulci wa Ubangiji, sai ya aikata sabo da numfashin da Allah ya bashi da lafiyar da Allah ya bashi. Allah ka yafe mana. Shi yasa ya ce Allah kar ka sa Allah ya ji alama alimna wa balan alaina. Allah kar ya sa abin da muka koya ya zama mana musiba daga abin da muka sani. Wa an yarzuqana al'amala bima yurdiyahu, bima yurdihi afwan, ya kuma ba mu daman aiki da abin da zai yarda da shi. Domin shi kanshi na farko koyan karatu, ilimi, na biyu aiki da ilimi. To aiki da ilimi ko bai kai muwafaka ba, kai aikin a karɓa, kana da iko. Yanzu ka yi za ka zo ka yi alwala ka yi sallah, amma Allah bai karɓa ba. Kaga wanne fi wahala? Karɓan aikin. Shi kuma karɓan aikin muwafaka ne, shi kuma wannan muwafaka a hannun Ubangiji yake. Yanda zai baka ikon sani, zai baka ikon aikin, to shi kansa karɓan gadara ne da iko da isa, ba dole ba ne a wajen Ubangiji. Zaka yi ka gama abubuwan da zaka yi, Ubangiji ya ce ba mu karɓa ba abin da kai nan ga baki ɗaya. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Mun mai da shi, mun kaɗe shi ya zama kora, mun tunkuɗa maka ba. Kuma wannan shi kaɗai ke da iko, la yusalu amma yaf'alu. Ba wanda ya ce to dan me yasa Ubangiji bayan na yi kaza da kaza. Yanzu ba karanta hadisi fa, manzo Allah yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa dhira'un fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi amali ahli al-jannati fayadkhulaha. Manzo Allah ya ce ɗayan ku zai yi ta aikin yan wutan jahannama har sai ya kusa zai shiga wutan jahannama, sai ya aikin yan aljanna, kuma sai Allah ya karɓi ransa aikin aljanna, sai ya shiga aljanna. Akwai wanda ake ba da labarin shi, ya zo ya samu wani malami ya ce zai musulunta. Shi kuma malamin sai yana neman yi kasuwa da shi, sai ce a'a, kar ka musulunta yanzu, ka bari a yi sallar la'asar, in an taru sai ka zo ka musulunta. Ya ce a'a, shi yanzu yake so ya musulunta. Ya ce shi dai koma ya ne ka laƙana man shahada, ba zan je ko ina ba, sai in jira in jama'an sun zo da a tara ma guduma. Ce to zan jira a tara ma guduma. To ya matsa dai, ya ce to shikenan, yanzu a bashi kalman shahada. Aka bashi kalman shahada, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Bayan ya gama furta kalman shahada, abinda zai baku mamaki, lokacin la'asar ya yi, sai liman ya ce a je a taso shi, akwai wani bako aka ce aina bacci, ce a je a taso shi ya zo a yi sallah. Ya yi shahada, ya yi wanka, yana jiran lokacin sallah. Ana zuwa sai aka ce ai no more bako, bako ya rasu, ya rasu, ya rasu. Wani kisan banda da wai liman yake cewa wai ya ci banza. Sai da me yasa ba yi da zunubi sol, yanda ka san jariri haka Allah ya yi shi, da shi da jariri ɗaya suke. Shi yanzu ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya. Shi yasa a wajen malamai ba a yanke wa mutum hukunci komin zunubin da yake yi. Masana kadarar Ubangiji su ne suke cewa wani ɗan wuta ne, wa ma qadarullah haqqa qadari. Amma arifai abin da suke cewa wa man yamut wa lam yatub an wizrihi fawwid ila Allah jami'a amrihi. Duk wanda ya mutu ko na zunubi ne bai tuba ba, ba ka sakin baki a kansa, sai dai ka ce to wannan dai ga irin mutuwan da ya mara kyau ne, amma baka da ikon ka ce wuta zai je ko aljanna, baka sani ba, baka da wannan ikon.
Don a tsarin Ubangiji zai iya ya suturta shi, ranar kiyama sai an zo kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, yana jin kunya zai shiga wutan jahannama, sai Allah ya ce to a duniya ma na ɓoye, he yanzu je ka aljanna. Wani kuma ba suturta shi Allah ya ba, Allah ya tona mai asiri tsirara, kowa ya gani. Kamar yanzu wanda ake labarin ya mutu da karuwa a ɗaki, wal iyaz billah, ba kowa ya san meye abin ba, ta yi ma ba karuwan ba ne, ba kowa ya san gaskiyan abu ba, sai an saka maka ko a fim ne, sai ƙarshe in ana gaya maka sirrin fim ne kace ashe ba haka ba ne. Ta iya yiwuwa ma zuwa aka kashe shi, amma sai aka ga meye mafi sauƙi, sai aka ce mu ce mu karuwansa ne. Ta iya yiwuwa wani abu ne ba haka ba, domin ba irin makitin da ba a yi. To a kaddare ma haka ne, a tsarin Ubangiji ranar kiyama sai ya ɗauki aikinsa ɗaya na alkhairi, ta iya yiwuwa kawai ya zo zai wuce ne ga wanda dattijo ya kama hannun sai tsallakar da shi, sai an tara zunubin ga sunan, sai Allah ya ce wannan aikin fa wuta za ka tafi. Sai ya juya zai tafi, Ubangiji ya ce a'a, ka taɓa wani aikin alkhairi na yadda da shi, ka taimaki wane wane, shi wannan ɗin sai Allah ba shi cetonsa, sai cece shi shiga aljanna. Akwai hadisi wanda ya fi kowanne kyau akan wannan. Manzo Allah ya ce bawa zai je ga Ubangiji ya yi munanan ayyuka, aikin nan yana ishara ga kawai wutan jahannama zai je, sai an gama bai da aikin alkhairi ko ɗaya da Allah ya karɓa, babu ko ɗaya, sai Allah ya ce a kai shi wutan jahannama. Sai ya yi nisa, sai Ubangiji sai ya kira shi ya ce bawa na, yanzu baka tuna wani aikin alkhairi bai? Ce Allah shi bai tuna ba. Me aka auna maka? Ya ce duk an auna sai ya ne kawai, ba da wani aikin alkhairi. Sai Allah ya ce akwai wani aikin alkhairi ƙwaya ɗaya da kai na ɓoye maka. Sai ya ɗauko takarda sai ya bashi ya ce je ka, je ka kai su auna maka. Yana kai wa mala'iku zai ga takardan tana haske wal wal wal. Da ya kai wa mala'iku wannan takardan ana ɗaura ta akan sikeli kawai sai ta ja duk wannan sayya ɗin ya tafi su nauyi. Sai ce Ubangiji wannan meye ne ka tana mun? Sai ce kalman da ka faɗa ne, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ita kaɗai ta rinjaye duk abin da ke cikin sammai da kasai. Saka muna yawan kallon rahama wa bayan Allah, mu daina yawan kallon ɗan wuta, ɗan wuta, ɗan wuta, har kai ka je ka shigar da kanka wutan ma kai baka sani. Manzo Allah ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Allah ya ce bawa na yanda ka zace ni haka nake, in kai tsammanin ni mai rahama ne zan maka rahama, in ka ɗauke ni mai azaba ne zan azabtar da kai. Saka to meye ne alamun kana tsammanin Allah mai rahama ne? Kai biyayya wa abin da ya faɗa. Me alamun cewa kai azaban kake so? Kai ta yi wa Allah bijirewa. Allah ya tsare mu. Anan da mu tsaya. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa kuma mu yi aiki yardaddu. Insha Allah sati na gaba da mu tashi bayani akan tsarki. Muna yin mika ta'aziyya wa ɗaya daga cikin malamin nan wanda Malam Salihu Darazo, Allahu akbar, Allah ya masa rahma. Da shi ake komai, da shi muke dukkanin ɗawainiya, har wazifa da shi ake zama a yi a wannan wajen. Kuma yau gashi shi ma bayi nan, kaga maganar da muke kenan. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Akwai babban bako wanda shi ma ya zo mana tun daga garin Kano, Shehu Malam Faki, wanda sunan shi ɗin ma malam ne, shi a haka sunan shi yake, kuma malami ne ɗan gidan malamai, amma saboda soyayya ya so zuwa wannan taro namu, Allah bai bashi iko ba. To sai ya ce to insha Allah duk lokacin da ya shirya zai zo, sai gashi kuma Allah ya kawo shi. Muna maka barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah shi zai cikita mana da addu'a albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam insha Allah.
Makaranta ana kai.
Eh, makaranta, hukumar makaranta suna ƙara sanar da al'umma musamman game da tsare-tsare. Akwai ga sarkin Gurji wanda sai yanzu nake ƙara kallonsa. Wato shi sarki idan an yi sallah ma baya tafiya, sai tsaya sai an yi karatu. Allah ya saka sarki da alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi. Muna kuma godiya ga malam Yama makwabce mu yau, ya maraice mu, wanda Malam Jashu, na'am ne Malam Ibrahim, na ci Malam Jashu yana ban labarin shi, Malam Hamza ma dai yana ban labarin ku. Akan kula, barka da zuwa. Muna godiya kuma da wannan ƙarfafa gwiwa baki ɗaya.
Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Duk wanda muka ambata sunansu, mun ambata ne ba dan sun fi kowa muhimmanci a wannan wajen ba. Ina ganin fuskoki masu kima duka, muna kowa barka da zuwa, musamman dama da hauni, ga kuma Malam Ladan, shi ma malami ne tun daga Zungur ya zo, ga sai dai Malam Ahmad, duk da shi dama nan waje ne da ya kamata a ce yana zuwa yana ba da karatu insha Allah. To Allah ya saka mu kowa da alkhairi, jazakumullahu khairan insha Allah. Ga dama, bismillah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwanmu a cikin wannan da'ira, ko na ce a cikin wannan babban masallaci da Allah ya sa aka kattama shi na ɗan uwanmu a cikin Allah, Maulana Asaidi Muhammadu Nasir, wanda kamar yadda ya ce lalle na so a ce a buɗe wani masallaci da ni, saboda inna na shiga da farin ciki a lokacin da aka sa wannan buɗe masallaci. Na yi farin ciki sosai, na yi farin ciki sosai, musamman da na ga Allah ya mallakawa wanda ya san yadda ake jan hannun musulmai zuwa ga fadar Allah. Duk abin da ka ga, in ka ga mai kuɗi ko ga basarake ko ga malami, to in dai ya san inda zai ja mutane zuwa ga hadar Allah, to wannan kuɗin zai amfane shi, wannan karatun zai amfane shi, wannan sarauta za ta amfane shi. Da haka Allah ya ƙara maka jagoranci, ya ƙare maka dafa'i, ya ƙare maka himma. Sannan a cikin bayan da a cikin wannan tarihi da ka kawo na malaman hadisi da mutanen Bauchi gaba ɗaya, wato matasa sun san abin da ya faɗa yanzu, to da kullum an cika nan gurin. Abin da sani ce haka shine, a cikin malamai akwai malaman Qur'ani, akwai malaman hadisi, akwai malaman furu'a iri-iri. Amma malamai suna faɗin cewa yanzu abin da ya fi wahala a cikin malamai shine masana hadisin manzon Allah. Su suka fi wahala cikin malamai. To gaskiya ina raga ya ka kawo wasu bambance-bambance a cikin hadisi, musamman a ce maka an wane an wane ko an kaza an kaza. Wannan bambancin da ya kawo ni ban taɓa jin shi ba tunda nake jin katin hadisi, Allah sai yanzu. Wallahi ban taɓa ji ba sai yanzu. Sai wani abu ya zo min a lokacin da ke faɗa shi, aiko kaga wannan abin ina da kyau duk mutumin da yake karantar da hadisi ya ɗauki wannan salar, saboda idan ka san wannan lallai za ka rinka samun salama idan ka ji hadisin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka ko ka ji hadisin da bai gane shi ba, za ka rinka samun salama saboda mai kafin ka san hadisin ka san bambance bambancen da aka kawo maka. Wallahi wannan magana haka take kawai, ba daɗi ba rage. Inda an tafi aka ba za a yi wani rikici ba, ba abin da za a yi. Saboda kamar yadda ka wannan salon kaza shine kaza, in ka an ce ma kaza kaza ake nufi, in ka an ce kaza kaza ake nufi. To wannan ne yasa wasu malaman ba san wannan lungunan ba. Wannan shine magana kawai, ba a san wannan lungunan ba. Kawai za a ce maka hadisi kaza zuwa ga annabi zuwa kaza, annabi ya ce kaza, amma me an ɗauko maka abin ma'ana an yi maka gini amma ƙasa an sa maka tubalin toka, aka za ka rushe. Haka sai Muhammad Nasir, wallahi mun ji daɗi sosai. Allah ya ƙara muku himma, Allah ya ƙara muku hidima, ya ƙara muku azama a cikin hidimar da kuke annabi Muhammad. Yan uwa da suke wannan guri duka, da musamman ladan da masu share-sharen masallaci, ga sarki kamar yadda ya faɗa, a irin wannan saraka ake so, musamman a nama na faɗa farko nace sarki wanda yake jan mutane zuwa ga Allah. To alhamdulillah wannan ishara ce da shi muka sallar juma'a a nan gurin, kuma ya zauna ya ji karatu, kuma ga sai da Hunasu ya ce duk karatu da shi ake yi, kalmar salatu biyar ma da shi ake yi. Akan fallahu wannan alhamdulillah daga cikin masu irin mukaman ku yan kaɗan ne irin ku. Haka Allah ya ƙara tsayi da mu da ku gaba ɗaya akai. Allah ya ƙara mana himma a cikin addinin musulunci, ya ƙara mana azama a hadin manzo Allah, ya ƙara mana ganin girman annabi Muhammad. Wallahi wannan abin shine ya rage mana kawai. Duk abin da sai da ya faɗa akan wannan abubuwan kawai, abin da ake so karatu ina maka an karanta maka Qur'ani ko hadisi, a'a ka gano annabi a ciki kawai, ka gano manzo Allah, shikenan abin da ake nufi.
Ba wani ai an tsaya guri kaza ba ne ko kuma a'a kaza za a ji, a'a, abin da ake so karatun ya gane maka annabi Muhammad. Haka alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan guri da ga makaranta an ce an gina, muna kiran kowa na wannan yanki cewa wannan makaranta irin ta ake so, shine a hubu nabiyukum hubu albatu qira'atul qur'ani. To su sun tara, kowa ya musu shaida musu annabi Muhammad ne, kowa ya san makaranta qur'ani ne, kuma kowa ya san musu albatu ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, fatiha da salatu fatiha da hadiya ga manzo Allah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتقية الحيضة المكوى المعاني والنور الأكواني متكبرة العالمي سامي الحق رباني فبدل سيم الباني في كل متعرف الرواني نور الكلام الذي ما رأت به كونك الهايد بقرة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تجل منها عروش الحقائق عين المعارف أقوم الصادق التام الأسقم. اللهم صل وسلم على قرأة الحق من الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك صلى الله عليه وسلم تعرفون بها إياه بحق أذكر حاجاتي أمسكر سيدي، أذكر حاجاتي أمسكر سيدي، أذكر حاجاتي أمسكر سيدي. عليك صلاة الله والصحب أجمع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.